Birgediya na Nijar ya bayyana cewa taɓarɓarewar tsaro da rashin shugabanci na gari ya sa CNSP ta karɓe mulki a ranar 26 ga Yulin shekara ta 2023, duk da dai cewa suna ci gaba da shan matsin lamba da kuma cece-kuce daga sauran ƙasashe, wanda a hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na RTN ya sanar da cewa rashin tsaro ne ya sa da kuma lalacewar ƙasa da almundahana da ake a wannan ƙasa ta Nijar, ya ga ba za su iya zuba ido ba su bar waɗannan mutane suna haɗa kai da Turawa suna kwashe albarkacin ƙasar Nijar suna kaiwa ƙasashen waje. A ci gaba da wayar da kan 'yan Nijar da ake a gidan talabijin na RTN, ministocin shugaba Abdurrahmani Tchiani na ci gaba da wayarwa da 'yan ƙasar kai da ma duniya cewa su fa ba azzalumai ba ne, kuma sun zo su gyara ƙasar Nijar ne, ba zuwa suka yi su taɓarɓarar da komai ba. Saɓanin yadda 'yan siyasa suke amfani da dukiyar ƙasar Nijar suna azurta kansu, to su zuwa suka yi su gina ƙasa. Idan ba ku manta ba, an samu juyin mulki da yawa a ƙasar Nijar, amma babu wani juyin mulki da ya tada hazo kuma ya ja hankalin duniya irin juyin mulkin da shugaba Abdurrahmani Tchiani ya yi. Duk da dai cewa 'yan ƙasar sun gamsu da yadda yake tafi da mulkin ƙasar, inda aka ga an samu sauye-sauye game da tsaro da kuma gina ƙasa, haɗi da haɗin gwiwa da gayyato 'yan ƙasashen waje su zo su zuba hannun jari. Kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, inda jaridar nan ta Index da take fitar da ƙasashen da suke samun tattalin arziki na duniya ta sa ƙasar Nijar Afirka ita ce kusan ta uku wacce ƙarfin tattalin arzikinta a halin yanzu yana ci gaba da hauhawa. Duba da yadda ƙasar take fuskantar ƙalubale daga ƙungiyar nan ta kare 'yancin tattalin arziki ta ƙasar ta Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Duk da dai cewa sun fita daga cikin wannan ECOWAS, amma sun kafa AES. Wannan ce ta ba su damar cewa dole tattalin arzikinsu zai ci gaba, kuma sun kafa tsaro ta inda duk wanda zai shiga ƙasar Nijar sai an san da shi. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani shine jagoran tsaro na Nijar wanda yake kula da fadar shugaban ƙasar Nijar a tun shekaru kusan 13. Ya bayyana cewa an yi shugabanni da dama, amma bai ga wanda ya kamata a yi wa juyin mulki ba irin shugaba Abdurrahmani. Ya bayyana dalilin juyin mulkin nasa akan cewa dole ne a yi juyin mulki saboda yadda ƙasar Faransa ta zo ta kafa ta tsare a ƙasar Nijar da sauran ƙungiyar ƙasashen waje wanda suke kwashe albarkacin ƙasa suna zuwa suna azurta kansu. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.